Wata taimun waya take cewa malam, sai ta fashe da kuka. Me ya faru? Ta ce wallahi malam, ba na jin daɗin abin da mahaifiyata take min. Ta ce ba ta gaya mun magana mai daɗi, kullum mummunan addu'a. Ke dai ba za ki yi albarka ba, ke dai kin yi asara, ke dai kin shiga uku, ke dai kaza. Ta ce yanzu hajiya, kullum ni tsakanina da ke tun da nake ba abin alheri da zai gudana tsakaninki da uwa ki gaya mun magana ta ƙwarai, sai dai ki ta gaya mun maganganu. Mala'iku suna ji suna cewa amin. In ban gyaru ba ya zaki ki ji daɗin rayuwa da ni? To ke hajiya, me yasa ke da wannan halin? Ba kya iya faɗan alheri wa yayanki? Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar bawa, musamman iyaye. Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye akan ‘ya'yansu, addu'ar sharri ne ko ta alheri. Suna faɗa, Allah zai ce mala'iku ku rubuta an amsa. Kin ji abin da na ce? Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye ta sharri ko ta alheri akan ‘ya'yansu. Duk lokacin da ke buɗe bakin kika ce, ke giya, Allah ya miki kaza, mala'iku za su ce amin. Za ki nuna daga baya ki ce kin janye? Ku daina yi, ku daina zagin 'ya'yanku, ku daina faɗan munanan maganganu akan 'ya'yanku. Bakinki na uwa, ke ɗin nan mace da ke gani, bakinki albarka ne da shi. An fi tsoron bakin uwa akan uba. Bakinki reza, kina faɗa saboda wahalar naƙuda da kike, maganar shayarwa, wahalar kaza, karɓa ake. Shi yasa ake so ku rinka addu'a ta alkhairi, ku zama masu mu'amala mai kyau da ku da 'ya'yanku.